Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 53. Kali, a kallon shi na gano shi ne ya tsokano ki domin ya fi ki shiga yanayi. Gashi yana hango ni tare da ke kuma ba zan koma ba, sai dai ku yi abin da za ku yi a gaban idona. Ehe. Kin ga diya ba na son sharri. Ba ki ganin yadda na yafo gelena ne a kafaɗa ɗaya ga kayan sun kama ni? Oh, sai yanzu na lura fa. A gaskiya biki kyauta ba. Maza gyara mishi martaba shi. Ke ce kika hargitsa na ai na fito a haka. Ko shi ne hargitsa ki ba? Saboda ki bari mana. Oh, sorry. Ba wani sorry, bayani zaki wa Saraki. Oke mu je, ina da bayanai kuwa har sai ya dakatar da ni. Domin zan zayyane masa halin da kika afka har kika shirya tafiyar gida don samun abin ɗebe kewa. Ai kam da kin kashe ni da raina. Na ambata sanda muka iso jikin motar, lokacin na kai gyalena a kaina. Ya fito yana buɗe min ƙofar na shiga na zauna. Ya ja kunne na, sannan ya juyo zai buɗe wa Sauda, ya ga har ta zauna a ciki. Gaisa suka cikin girmamawa, sannan ya shigo muka tafi. Hira suke tsakanin shi da Sauda, ni kam na limshe ido na saboda hango rigima a tare da shi. Sai na share shi don bana son ya bani kunya a gabanta. Duk da an zama ɗaya, amma wani lamarin sai an bar wa ciki. Muna isa gida maimakon Sauda ta taho mu je sashe na kamar yadda ta ambata, sai ta zarce sashen Momi. Bayan ta na biyo da sauri, ta tsaya tana kallo na cikin kallo mai cike da tsokana, kafin ta ce na rantse da Allah ba zan biyo ki na ga abin da bai kamata ba. Dama wurin ƙawata Murjana nake nufin zuwa, a can nake so na kwanta a sashen ta na huta. Haka zaki min diya? Kin gane Dija, ki yi haƙuri, na hango abin da baki hango ba. Kin dai gane me nake nufi. Juya kai na gefe, ta shafi fuskata tana cewa Allah ya kara ban yan biyu irin na mama. Duka na kama mata ina tsare gida, ta yi ƙasa da murya tana faɗin ki gode wa Allah Dija. Irin wannan rawar jikin dubban mata ke muradi ga mazajensu, amma ba su samu ba. Sai ‘yan ƙalilan irinmu ne muke dacen samu. To ki zama jaruma, ban da ƙorafi, don yana sa ki fice miji a rai. Na furta tare da nufa hanyar sashi na, ina nazarin maganganun Sauda. Yana auna yadda zan jure ɗin, domin na san karan ba sauƙi, shi yasa nake cikin fargaba. Amma jikina na ingiza ni. Cikin sanyin jiki na shiga falon. Babu haske a cikinsa, sai wanda ya ratso ta windo. Ƙamshin body spray na Possess ya cika falon. Na limshe idona ina laluba kujera na zauna. Da man fata jikinsa da na ji a fuskata ne yasa na zabura, ya riƙe ni. Na kalle shi da kyau. Babu riga a jikinsa, hakan yasa ya turo min cikinsa a fuskata. Saraki ho, kai dai kunya ta yi maka zuwan dare. Za ki biya wannan kalmar gimbiya. To matsa na tashi, ka cika min ido da girmanka. Ko me za ki ce lokacin ki ne, kafin na soma na lokacin. Ka gane Saraki, barka, ba zan gane ba gimbiya. Murmushi ne, ya sunkuyo haɗe fuskokinmu hancinmu na gugan juna. Sa'ad namijin duniya ne, hakika matsayinsa ya ƙaru a wurina, domin a wannan safiya ya shayar da ni maɗi don ba zan kira shi da zuma ba, saboda ya fi zuma zaƙi, duk da aikin ba sauƙi. Har zuwa yanzu ina kan jin zafin, sai dai sirrin da ya buɗe mana zuciyarsa ya kau da dukkanin wani zafi, wanda nake ganin halitta mafi yawan mata ne jin zafin nan, domin ko Fanta ta sanar min tana jin hakan. Saboda mata ce min bata daina ji ba. Shi yasa yau na daure ban yi kuka ba, na fuskanci nishaɗin kawai, wanda ya sanya Sa'ad gigi cewa da ya tabbatar min da sadakan da bai shirya ambatar min ba. Kuma hakan ya sa ni alfahari da shi ainin, domin duk ƙaunar da nake hangowa idanun shi ashe ban ga komai a zahiri ba, sai a cikin wannan yanayi da muka kasance. Ina wanka ina ta murmushi saboda tuno wasu kalamai na ƙauna da ban san da su ba da suka riƙa fitowa daga bakin shi. Yana cikin ɗaura towel ya shigo, na kalle shi, ya so sa sumar shi yana kan neman ido ɗaya. Dariya ya bani, na murmusa, ya iso yana riƙe towel ɗin. In kwance ne gimbiya. Saraki daga rana irin ta yau har ƙarshen rayuwar Khadija ta takace. Banda neman izininta akan komai. Jikinta da ababen cikinsa naka ne halak malak. Fata na a tana da yarinya ce ni. Dariya yana jifana da wani kallo. Na turo baki, ya rungume ni yana sake komawa ruwa. Duk da na gaji biye masa na dinga yi, domin na amincewa soma aiki da shawarar Sauda, don ina hango gaskiya a cikin lamarin. Haka ina jin mafi akasarin mata ba sa ba mazajen su wannan damar. Shi yasa da an yi auren soyayya watanni kaɗan sai ya koma na ƙiyayya. Sannan a yi ta musu tambayar dalilin afkuwar hakan, amma ba a gano musabbabin. Zan jajirce, in dai cikin samuwar zaman lafiya a cikin aure har da wannan harka. Tabbas sai Saraki na ya magantu dan kanshi. Na ambata a cikin raina tare da jin kuzarin bashi dukkanin haɗin kan da yake muradi. Gimbiya kin gaji, Ya kamata ki huta da zuwa asibitin, zuwa gobe da safe sai in kai ki. Zan je Saraki, ka san ban ga yaran ba. Na amsa a hankali ina kallon agogo, inda ya nuna ƙarfe 5 saura na yamma. Ina jin fa kamar zazzaɓi na son kama min gimbiya. Limshe ido nai, ba wani zazzaɓi, kawai tsabar gajiya ne. Wanda na so raina kaina tun bayan kwana ɗaya, domin in dai haka Sa'ad yake son na riƙa bashi dama, to da matsala. Fuska ta ya shafo na kalle shi, kamar ya san damuwa ta sai na ji ya soma magana cikin bani tabbaci. Kada ki karaya da wannan lamarin, zan zamo mai adalci a tsakanin mu gimbiya. Ba zan yarda na zame miki dodo ba. Idan har zaki jura ganin na samu gamsuwar da kika bani damar samu irin wannan, to ni kuma zan riƙa baki hutun da kike so. Hannunsa na sumbata, shi kuma ya sauke min sumba a gefen wuya. Za mu fara daga yanzu. Sanar min kwana nawa kika zaɓa na hutawa kafin ki ƙara gyara min shimfiɗa. Wata 10. Kunne na ya ciza, na yi dariya. Allah gimbiya, babu wanda zai miki kallo ɗaya ya gano haka kike. Kamar ya, mai sauƙin kai da iya zama da mutane. Domin sanda na ganki kallon mai girman kai na miki, da kika so mu kuka sai na ce ashe shagwababbiya ce make. Sai da na kai Saraki, dama kallon da kake yi min kenan, amma ka ce min a kallo ɗaya ka kama da ƙaunata? Na katse shi ina watso masa hararar wasa. Wallahi ƙaunar ki ta shige ni tun ranar da na hango bayan ki kin kife fuska da bango, kina dakon jin halin da mama take ciki. Domin na ji matsayi nesa da ke ina ta nazarin wace ce wannan a wurin, wadda ta ja hankali na kanta tun ban ga fuskarta ba. Jin wannan kaɗai ya wadatar da ni kai ne zaɓin Allah da muke ta roƙo ni da mamana. Ina son ka Sa'ad. Na ambata tare da kulla fuskata. Dariya yana kamo ni na miƙe. Mu je na kai ki gurin mama. Sauke kaina ne aka faɗarsa. Ya gyara min zaman hijabi na muka fito yana cewa turaren nan fa ya fito gimbiya. Ka yadda ban saka turare ba Saraki. Ai tunda ka ce baka son ina fita cikin kamshi ba zan ƙetare ba. Kawai ya kama jikina ne. Na yadda Sultana na Khadijatu. Neman magana ko Saraki? No. Kin cancanci amsar karagar mulkin masarautar ku gimbiya. Rigima taka za ta motsa kenan. Ai Hafsa ta raina ni. Ita fa ta saka min sunan nan, wai yaya rigima. Ai sunan ya dace da kai Saraki. Zaki bayani ne an jima, na fasa baki hutun. Ha ba dai, babban mutum ai baya magana ya canza. Haka ne gimbiya, zaki huta na kwana 2. Ni na zata zaka ce sati 2 har na baza kunne ina jira? A'a, sai dai in ina ciwo, amma ko ke kike ciwo sai na baki maganin gajiya. Saraki ho, lamarinka ya fi ƙarfi na. Anya ba kawai shi kike min ba irin naku na mata? Ana so ana kaiwa kasuwa ɗin nan? Mintsininsa ne a damtsan hannunsa ya yi dariya. Sosai nake mamakin yawan murmushi gami da dariyarsa in dai muna tare. Haka ne ma duk yadda nake son kulla bakina bana iyawa. Da ƙarfi da yaji yana so ya maida ni irin shi, mai yawan surutu. Banda tunani Sultana, dan kina tare da ma'adanar tunaninki. Ban kula shi ba saboda na fahimci bai gajiya da surutu. A tare muka yi sallama, Iman ce ta amsa tare da fitowa da 'yan bibiya da ita. Cikin ladabi ta gaida mu, muka amsa. Ta sanar da mu duk sun tafi asibiti ba da jimawa ba. Har da su Jalila? Eh. To ke me yasa biki bi su ba? Abba na muke jira, yanzu zai iso, saboda Husaini yana bacci shine muka tsaya ya tashi. Ok, to kira shi kice za mu tafi da ku. To, tana kiran shi yana shigowa falon. Sun kuya a gaban shi muka yi ni da Sa'ad muka gaishe shi. Ya amsa tare da dafa kaina, na ɗago na kalle shi. Ya ware min hannayensa alamun in taso, sai na kama ƙafar shi na rungume daga dukiyan da nake. Nana Khadija ta kasa amsa na a matsayin uba. Anya kina shirin yi min adalci kuwa Nana? Afuwan daɗi. Ban yi fushi ba, amma ki sani bana jin daɗin ɗari-ɗarin da kike da ni, alhalin ba ni ke da alhakin ba. Na sani daɗi, insha Allahu zan gyara. Allah ya sa. Amin. Abana, Anti Dija ‘yarka ce dama? Eh Iman, yayarki ce. Ita ma ‘yar mami ce kenan? A'a, mamanta tana masarautar Nijar. Da fatan zaki marakiya idan muka tashi zuwa. Eh Abba na, zan je. Mu ma za mu je Abba. ‘Yan biyu suka faɗa cikin tsalle. To shi kenan, zan tafi da ku da mun kammala shirye-shirye. Yanzu dai ku nuna min murna ganin babbar yayarku. Yaya kam suka rugo da gudu suka cakume ni suna ihun murna. Hawaye ne na ji ya soma biyo min kumatuna, domin ban taɓa zaton samun ‘yan uwa na jini masu nuna min ƙauna irin haka ba. Da kyar Sa'ad ya sa suka sake ni. Na kalli Uncle Zubair da yake kallon mu cikin bayyana farin ciki akan fuskarsa. Na ce, Dadi na amshe ka uba tun kafin zuwan wannan rana, saboda ɗanka Sa'ad. Masha Allah, na gode Nana. Yanzu ku tafi da su Iman asibitin. Dama ina cikin wani uzuri ne, mamansu ta sanar min da suna jira na na taho. Ok, Sa'ad ya amsa, yayin da ni kuma ne gaba riƙe da hannun Iman.
Saboda haka nan nake hango uzurin da ya ambata na sana'ar koken ɗinsa ne. Raina ne na ji ya ɓaci tuno hakan, kuma har da shi yasa na ji san ban damu da shi ba, duk da ina murna da ganin abin adona. Muna kan hanya na ƙi yin magana, haka na ƙi kula Sa'ad, duk da mintsinin neman magana da yake min. Music ya kunna, na kalle shi da sauri, ya kashe tare da yin ƙasa da murya ce, "Gimbiya, inda akwai yaran da zan yi magana da ke da ba za su jiyo mu ba da na miki, domin Hausa, Yarbanci, Fulatanci, Turanci da Larabci duk suna ji rangaɗau." Dafa hannun shi ne da ke shafa min cinya. Ya matse naman cinya na rintsa ido, sannan na buɗe ina kallon shi. Ya girgiza min kai na cewa, "Idan mun isa Nijar, dole mu koyi buzanci don yin sirri ko a gaban waye." Murmushi mai sauti ne tare da waigawa baya na kalli Iman. Ta ɗaga kai sama alamun tunani take. Na kira sunanta sai dai bata amsa ba har sai da Hassan ya taɓa ta. Sannan ta sauke numfashi da sauri, muka haɗa ido ta sunkuya da kai. "Me ke damunki?" "Babu komai." Jinjina kai ne ba tare da na gamsu ba. "Ki daina tunani mai zurfi haka saboda yayi wa shekarunki nauyi." "To anti, a wani mataki kike a karatu?" "Wannan shekarar na shiga jami'a." "Masha Allah, shekarunki nawa?" 16 da wata 2. "Wow, kin yi saurin samun university." "Tun ina ƙarama nake samun promotion, dan ban yi JS2 ba, haka ban yi SS3 ba." "Masha Allah, amma a matakin karatun addini fa?" "Na yi sauka shekaru 2 da suka wuce. Ina ƙoƙarin haɗa hadda ne, don Abba ya ce sai na rubuta Ƙur'ani da ka, amma gaskiya ba zan iya ba. Saboda karatun jami'a ba kamar na sakandare ba ne, yana son nutsuwa tare da jajircewa. Shi kuma hadda rubutun Ƙur'ani ya fi komai son nutsuwa gami da juriya. Kawai in na samu na haddace, ko ban rubuta ba zan koma fannin hadisi da sauran littattafai ne." "Haka ma kin yi ƙoƙari ƙanwata, Allah ya yi wa karatu albarka. Ina alfahari da ke aina." "Na gode anti." Daga nan muka ci gaba da hira, sosai na riƙa yaba da hankalinta, ina kuma jinjina wa mami, domin na tabbata ginuwar tarbiyya daga gare ta ne. Gyaran muryar da Sa'ad ne yasa na kalle shi, ya yi ƙasa da murya ce, "Ki tabbatar kin riƙe min alƙawarin nan. Ni kuma na miki alƙawarin abin adonki zai zama yadda kike muradi, kamar yadda na koma, labarin kasuwanci na ya zama tarihi, wanda rubutun shi kamar rubutu ne akan dutse. Domin da zan iya goge shi, da na aikata ya zama bai taɓa faruwa ba. Allah ya taimake ka ko na daina kallon shi da abin." Amin. Muna isa asibiti Jalila da ke tsaye a harabar asibitin ta iso da sauri ta rusuna ta gaida mu. Ba amsa ba, saboda ban taɓa ganin ta yi min duban arziki ba sai yau. "Anti, da ke yaya Jalila take?" Na kalli Iman sannan na kalli Jalila. Na amsa cikin tsare gira, saboda ita da Munaya ban shirya ba su fuska da wuri ba, sai na tabbatar da samuwar nutsuwarsu da kyau. Sa'ad ta yi nufin yi wa magana, ya ɗaga mata hannu tare da nuna mata ‘yan biyu, ta kama hannunsa suka yi gaba. Ina lura da tana ɗingishi kaɗan, alamun ƙafarta bata gama warkewa ba. Ganin hankalin shi ya ɗauko wurin gaisawa da wasu likitoci, sai na ja hannun Iman da ta ƙi bin Jalila, ta manne min kamar za ta koma cikina. "Anti, ki yarda da Abbana, wallahi kuɗinsa na halal ne, yanzu baya sana'a mara kyau." Cak na tsaya ina kallon ta baki buɗe, za ta ci gaba da magana na kulle mata baki da hanzari, na ja ta inda babu kai kawo mutane, na ce, "Iman, me ya kawo wannan magana?" "Anti, na san kin san labarin sana'ar Abbana da ke kawo masa kuɗi sosai a bakin yaya Sa'ad. Shi yasa da ya ce yana da wani uzuri kika yi masa kallon rashin yadda, kuma a take ranki ya ɓaci. Sannan ƙarshen zantukan yaya ɗazu rarrashin ki yake akan Abba zai daina sana'ar kamar yadda ya daina. Shin ko ba haka ba ne?" Gyaɗa kai ne ina sake cika da mamakin wayan yarinyar. "To anti, ki yarda da Abbana, ya tuba kuma ba zai ƙara koma ga wannan zunubi ba. Domin har Ƙur'ani ya ɗauko zai rantsuwa mami ta hana shi. Me dalilin afkuwar tuban nashi?" "Wallahi ban sani ba. Abin da na sani shine a wani dare bai fi wata 2 ba, hayaniyarsa ta tashe ni. Inda mami ke ta kuka tana neman hanyar fita daga falon, Abbana yana hana ta. Har sai da ya soma rantsuwa, sai kuma ya ɗauko Ƙur'ani zai amfani da shi, ta hana shi. Sannan na ga sun zauna yana ta jaddada mata ba zai sake harkar safarar koken ba. A nan naje yana sanar da ita ya saka yaya Sa'ad a harkar, amma ya fita. Shi ma kuma ya daina daga ranar, kamar yadda ya bar nonon hajiyarsa. To anti, na yarda da Abbana, na yarda da shi akan riƙon amana. Tunda ya ce ya tuba na tabbata ya tuban ne. Tuba na zahiri, saboda a cikin abin da ya tsana shine karya alƙawari. Ko a tsakaninmu bai san muna ambatar wa juna abin da ba za mu iya cikawa ba. Sannan duk abin da ya ɗauki alƙawarin zai siya mana ko zai kai mu, sai ya cika shi. Idan kuwa kika ga an samu tangarɗa, to baya ƙasan ne, ko ya je nemo samu abin bai samu ba. Alhamdulillah, masha Allah, na yi farin ciki da jin wannan labarin. Na ambata tare da rungumo Iman muka soma tafiya a hankali, tana kuma sanar da ni kyawun halin mahaifinmu. Sai da muka isa ƙofar shiga ɗakin da mama take, sannan na ce, "Wannan sirri ne, da fatan biki bari mami ta gane kin ji ba."
Eh, bata sani ba, amma na sanarwa abana, kuma ya fahimce ni sosai, ya kuma bani tabbacin ya daina har abada. Masha Allah. Sai dai ya ce kada ki bari mami ta ji, saboda za ta hukunta ni akan ina yi musu laɓe, alhalin ba haka ba ne. Dan Allah an take ma kada ki sanar mata, dan mami ba ta da sauƙi, yanzu za ta zane ni kamar baby Nuriya. Tausayi ta bani, ganin yadda take magana cikin matsar kwalla. Ba wanda zai ji diya, maza ki gyara fuskarki. Baki ji na ce sirri ba? To manufata ko ita kada ta sani, dan na hango ranta zai ɓaci. Da sauri ta so mu goge fuska, tana cewa anti kin fahimci wace mami na. Murmushi ne na soma tsokanata da mai saurin kuka, a take ta soma dariya, a haka muka shiga ɗakin, yanda muka same shi cike da jama'a. Mami sai murmushi take min da mun haɗa ido, sai na koma wurinta, Iman ta biyo ta sake manne min. Magen na fa turaren jikinki take shaƙa dota. Na kulle baki ina kallon Iman tana gyaɗa kai, alamun gaskiya mami ta faɗa. Kina son turare ne? Sosai kuwa anti. Ko abana idan yana son ganin dariya ta to ya siya min turare mai tsada. Shikenan, idan mun koma zan baki irin shi, har ma da wasu kalolin. Wayyo daɗi, dan Allah mami na ki taya ni godiya. Thank you very much, daughter. Lallansu ne cike da sha'awa yadda suke rayuwarsu cike da ƙaunar juna, kamar ni da mamana. Mami Iman fatawa ce. Haka ne Nana, amma masu iya magana sun ce yaba kyauta tukuici, ko da na godiya ne. Jinjina kai ne. Hakika mama mai mutane ce, dan jama'a ko ta ina sai zuwa suke mata barka. Cikin kwana 2 da haihuwar, mutanen Kwara suka iso tare da Baba Abdulganiyu, wanda tsufa ya ƙara bayyana a gare shi, dan ma yana cikin daula. Hajiya mama ita da Jabir sun zo, inda ta yi kukan jin labarin Hadizanta mai kyawun nasaba ce, ba 'yar kwararo ba. Kafin ƙarfe 10 dare, kowa ya watse, ɗakin ya rage daga ni, Hajiya Inna sai mama. A lokacin da Jalal kira mama, ta zo ta ba yaran nono ko za su iya kamawa. Ai kam ina jin haka na rufa musu baya. Yaran kan tabarakalla, duk da sun yi ƙananu amma suna da kyau, kuma a take nake hango kamannin macen da ni. Mijin shi kuma kamar yaya Awali ya yi kaki, sai dai hasken fatar mama ya ɗauko, sai suka yi kamar 'ya'yan shuwa Arab. Ikon Allah, mama yaran nan sun yi halacci, sun biyo masoyansu na zahiri. Suwa uwata, ni da yaya Awali mana. Uwata ho, ke dai ba shakka kamar ki takwara ki tai, amma namijin malam ne, dan tsufa ya so kama shi ne ya canza. Ai shi ma yaya Awalin baba ne sak. Haka ne uwata, matso ki masa addu'a. Yauwa mama, dama abin da zan ce kenan. Sannan ɗazu babansu ya zo ya musu huɗu ba. Dr. Jalal ya ambata cikin ladabi. Eh, ni na ce ya je kada a yi ta barin su ba suna. Da kyau mamanmu. Murmushi ne jin sunan da Dr. Jalal ya kira mama kamar yadda Sa'ada yake kiranta. Tsawon sati kullum ina tare da su mama a asibiti wanda mutane sun rage zuwa sai dai ɗaiɗaiku. Da hantsi ina ba Hajiya ƙarama abinci wacce aka kawo ta saboda kukan da ta ishi mutane da shi na neman mama. Salma ta turo ƙofa ɗauke da sallama, na amsa, sai kuma na ware idanu hango mahaifiyarsu biye da ita. Gaishe ni da Salma ta ne na amsa ina karewa Hajiya kallo, yadda ta zabge, ba jikin nan nata da take juya shi cike da iza. Gaisuwa da suke wa mama ne ya dawo da ni tunanin da na afka, na gaida ita ina ɓata rai, ta amsa a hankali. Anti tare da yaya Aliyu muke, shi ne ya shigo duba Anti Zainab, ya haɗu da Fanta, shi ne take sanar masa ƙaruwar da aka samu tare da bayyanar abin adanki. Me yasa bai shigo ba to? Ya ce nemo izini, kada ya zo mijinki na wurin ya juya lamarin ta wata sigar. Tafi ki shigo da shi Salma, yaron arziki, ba ruwan shi da rashin kan gado irin na wasu mutanen. Sarai na gano da Hajiyar Aliyu mama take. Dija da Hajiya Hurera kuma afuwa. Allah bai nufa Aliyu zai auri Khadijatu ba. Ya wuce Hajiya Asiya, amma ki sani, har da sa ranki ma. Da haka ki daina danganta lamarin da kaddara, sai dai ki ce sa ranki ya hana su yi aure. Mama ya wuce fa, domin na samu miji ɗaya tamkar da dubu. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Amin Dija, na yi asarar surika ta gari, domin wacce nake burin ya aura, ita kuma ta zama mara tsawon rayuwa. Amira ta rasu kike nufi Hajiya? Ta rasu Dija, yau kwana 12, sanadiyar ciwon kai da ya kama ta cikin dare, kafin gari ya waye ta ce gagarin kuna. Muna tsakiyar jimami sai ga Zainab da tsohon ciki mara asali. Yanzu haka ta haihu, sai dai ya zo da matsala. Sakamakon diabetes da take da shi ba mu sani ba. Shi ya taimaka yaron ya mugun girma sai da aka mata CS don ba za ta iya haihuwar shi da kanta ba. Jinya take yi don yau kwana 9 da haihuwarta, amma ciwo ya ƙi warkewa. Hankalinmu a tashe, sa'ar mu yaron ya koma ɗazu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bata lafiya. Amin Dija, ai na ga isharori. Dan Allah ki yafe min cin zarafin da na miki ba tare da duban bakin gatari ba.
Gashi nan abin da na ambata yana ta dawowa yana samuna. Ya wuce, Hajiya. Na ambata ina miƙo mata Hajiya ƙarama. Yarinya kuwa ta maƙale ni tana son ta soma kuka. Shigowar Aliyu ko ta zabura tana miƙa masa hannu, sai na kalli mama. Da gyaɗa min kai tana cewa ai yana zuwa duba ta sosai uwata, musamman sanda muka dawo daga Saudiya. Sai dai bai yarda ku haɗu ba, dan wata rana kina ɗaki yake shigowa ya fice. Ikon Allah, wato na zame masa dodo kenan. A Adija, kin fi ƙarfin wani ya ambata miki wannan mugun kalma. Kawai na tabbatar da na rasa ki ne, shi yasa nake nesanta kaina da ke. Ina miki fatan alkhairi domin na san mijinki farin sani wurin kyawun mu'amala ga kowa, musamman matasa. Na gode, Allah ya gafarta a Amira. A saman leɓen shi ya amsa, saboda ina kallon shi ne na gane haka. Shi ma ya zabge, ƙarfin hali ne kawai don na lura bai da lafiya. Gaida mama ya kansa a sunkuye, da so mai masa nasiha yana amsawa da kai. A ƙarshe ya tashi ya fice da sauri, Salma ta rufa masa baya tana kuka, domin shi ma kukan yake. Kwalla na share tare da juya Hajiya baya. Yana jin suna ta hira da mama cikin mutunci, sai da ta samu kusan awa ɗaya sannan ta yi mana sallama ta fita. Mama ta ce in tabbatar kawu ya je duba jikin Zainab. To mama, za mu yi magana da shi insha Allah. Haka shi ya fi, ni ma zan sa Dr. Jalal kai na gaida ta zuwa gobe. Shiru na ina nazarin rayuwa, wacce duk wanda ya ɗauke ta da zafi lallai za ta ƙona shi ƙurmus, kamar yadda ta yi wa sarkin ɗagawa da girman kai Zainab. Kaico, kowa ya tuba dai don wuya ba lada. Magwanta fitsarin faƙo, ƙaiƙayi da ya koma kan masheƙiya. To, dama haka abin yake, ka gina alkhairi, ka girbi alkhairi. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.